Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Da sauri Gwagwarahi ta juya tana kallon Yarima da ke tsaye tamkar an dasa shi. Fatima a guje ta koma bayan Yarima ta makale ganin yadda Hajiya Babba ke surfa bala'i har tana kumfar baki. Sosai ta tsorata, banda rawa babu abin da jikin take yi. Dafa ƙirji Gwagwarahi ta yi ta ce, "Kabiru, tsintacciyar magen ka ɗauko ka mana cikin masarauta? Anya Kabiru ka shirya gaskiya a lamarinka kuwa?" Da sauri Hajiya Babba ta karɓe zancen ta ce, "Ina gaskiya a lamarinsa? Ai ni tunanina baki ɗaya ya canja akala akan haɗa baki suka yi ta kashe Habibu. Ya ɗauko ta ya kawo ta don ta biyo dare ta ƙarasa mai martaba. To wallahi kayi kaɗan, wallahi kayi tsarara Kabiru." A jiya zuciya ya mai sauƙi. Wannan lokacin zuciyarsa a matuƙar ɓace take. Ji yake tamkar za ta kama da wuta saboda ɓacin rai. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin mutane masu son kai da son zuciya kamar mutanen masarautarsu ba. Buɗe baki ya zai magana, Hajiya Babba ta saurin ɗaga masa hannu. Sannan ta ce, "Dakata Kabiru, ba ma son jin komai daga bakinka. Ai wallahi an yi walƙiya, asirinka ya tono. Wannan abin da ka yi, kai mai tausayi ko mai jin kai na maraya, kai ga malam sarkin son lada da zumunci. Wannan abin da kai ya nuna wa duniya inda ka dosa, sannan hakan ya tabbatar mana da haɗin bakinka aka kashe ɗan uwanka, don duk abin da kuke kullawa yana da kunne na. Yanzu kun kulla makirci akan a ɗauko ta a dawo da ita nan sai ta ƙarasa contract ɗinta da aka bata na kashe sarki da Habibu ko? Don ka hau kanka raga mulki, to kayi kaɗan, wallahi ka sake sabon shiri domin wannan ya riga ya rushe." Wasu irin zafafan hawaye ne ke gudu a idanuwan mama ƙarama, wadda ta kafe Yarima da ido tun shigowarsa. San yanzu ta samu halin magana, ta ce, "Burinka ya cika Kabiru, abin da nake guje maka gashi ka ɗauko wa kanka, ni ma ka ɗauko mini." Hankalin Yarima ba ƙaramin tashi ba ganin mahaifiyarsa na kuka. Cillar da kot ɗinsa ya yi da ke hannunsa ya ruga da sauri ya zube a gabanta ya fashe da kuka yana mai faɗin, "Dan Allah ki daina zubar da hawayen nan a gare ni, domin hawayen uwa a wajen ɗanta dafi ne. Daidai da saƙon ɗaya kika yi fushi da ni ba zan ga da kyau ba. Ban ɗauko Fatima na kawo ta gidan nan don in tozarta ku ba ko in tozarta martabar ku ba. Na yi haka ne don in nema wa masarautar mu kima da daraja a idanun mutanen duniya. Duniya za ta san cewa ku masu adalci ne tun da ɗanku shi ya yi yunƙurin lalata wa marainiyar Allah rayuwa, ita kuma ta kashe shi. Kuka ɗauko ta kuka inganta mata rayuwa, har a wajen Allah kuna da lada mai yawa. Wallahi summa tallahi ba zan iya bari rayuwar Fatima ta ci gaba da wulaƙanta ba." Dariya Hajiya Babba ta yi mai cin rai ta ce, "Ai rayuwarta ta gama wulaƙanta tun da uwarta cikin shege ta yi ta haife ta, ta yarda ita a bakin kwata, gwamnati ta tsince ta a wulakanci. Kaga ko wulakancewa ta ƙare akan ɗan ƙwararro. Dan Fatima ba ta da maraba da 'ya'yan kwararo, wataƙila ita ma hakan aka yi aka same ta." Rantsa idanu Fatima ta yi, hawaye na gudu kamar an buɗe famfo a fuskarta. Tun da Allah ya halicce ta ba ta taɓa tozarta irin na yau ba. Duk wulaƙanci da cin kashin da Hajiya Halima ke yi musu a gidan marayu bai kai wannan ba. Ina ma a ce Allah ya ɗauranta da wannan wulaƙanci da tozarcin da take fuskanta a cikin wannan duniya mai cike da ƙalubale kala-kala. Kuka Fatima ta fashe da shi mai tsananin ƙarfi. Wani kallon tsana mai haɗe da ƙyama Hajiya Babba ta wurga wa Fatima, ji take yi kamar ta shaƙe ta. A duniya ba ta da maƙiyin da ya kai Fatima bayan mutuwarta. Takuwa ta yi tana wani girgiza tamkar giwa, ta zo har inda Fatima ke tsaye tana gasga kuka, ta nuna Fatima da yatsa a wulaƙance ta ce, "Jibe ta kamar ta Allah. Har wani kuka kike yi irin na munafukan tsofaffin kilaki ko masu shegen makirci. Kin zo ne ki ci amanar mu ko? To kin yi kaɗan. Wallahi ina mai gargaɗin ki da babban murya tun wuri ki san inda dare ya miki, ko ki koma can gantalin kwararanki neman wani wajen, amma ba gidan nan ba. Shi ma wanda kuka haɗa baki da shi aka kashe mun gudan jini na, ki jira sakamakonsa." Ta kai wa Fatima hankaɗa jikin bango, ji kake kum. Dafe kai Fatima ta yi, juwa na ɗibarta ta zube a ƙasa ta saki kuka. A zuciya Kabir ya kalli Hajiya Babba ya ce, "Menene aibun maraya? Menene illar ɗan da aka tsinta aka miƙa wa gwamnati ta zama uwarsa kuma ta zama ubansa? Shin kuna da tabbacin Fatima tsintacciya ce?
Ba kwa tunanin iyayenta a tafarkin sunna suka haife ta, wata ƙaddara ce ta raba ta da su? Kun san makomar mai wulaƙanta maraya da cin zarafin maraya kuwa? Allah ya yi alkawarin duk wanda ya zalunci maraya daidai da ƙwayar zarra sai Allah ya yi masa sakayya. Bai kamata Fatima ta zama abin kyama a wajenmu ba. Mu masu gata, don kawai Allah ya yi mana wata ni'ima wadda ita bai mata ba. Ina mai tabbatar muku, wallahi sun matallahi sai Fatima ta dawo gidan nan. Wannan alkawari na ne. Jinjina kai kawai Gwaggwara ke yi tana tafa hannu cike da mamaki da al'ajabin Yarima, take faɗin, lallai Kabiru, al'amarinka yayi nisa. Baka jin kira. Lallai ka tabbata mara kunya fitsararre. Wannan maganar kake duban tsabar idanun iyayenka kake faɗa mana saboda tsintacciyar mage kilaki da ka tsinta? Ko da yake ba laifinka ba ne, laifin uwarka ne, tunda a gabanta kake yi ta kasa kwaɓa maka. Wai kai mai kawaici da haƙuri ko? Bakinsu ɗaya Rahina. Wallahi uwarsa ba za ta iya ce masa komai ba, kila ma ita ta sa shi ya kawo ta, ta san komai. Kar ma ki ce wani abu, kar ma ki ce wani abu, ni ɗaiɗai nake musu. Gobe mai martaba zai dawo a yi ta ta ƙare, amma wannan tsinanniyar ba za ta zauna a gidan nan ba. Cikin ɗaga murya mama ƙarama tana kallon Yarima ya ɓace ta ce, ɗauke ta ku bar gidan nan yanzun nan tun ban ɓata maka rai ba. Kabiru, ba za ka ɗauko min fitina ba. Ku je can ku ƙarata, idan mahaifinka ya dawo sai ka dawo gidan nan. Tana gama faɗin haka ta juya ta fice a falon ta yi ɓangarenta. Kallon su yayi ɗaya bayan ɗaya ya ce, Fatima ba ta da wajen zama sai gidan nan, da yardar Allah insha Allahu sai ta zauna a gidan nan, bari mai martaba ya dawo. Da ƙarfin gaske ya tako daga inda yake ya ɗaga Fatima da ke durƙushe hannunta a kanta ta dafe inda ta buga tana famar kuka kamar numfashinta zai ɗauke. Janta yake yi suka fice a ɗakin. Hajiya Babba ta biyo su tana yayyafa bala'i tana faɗin, ai da ka barta da yanzu na ba da umarnin sarkin baka ya soke ta kowa ya huta, sha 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 kawai. Haka ta juya falo tana ta kumfar baki, Gwaggwarahi tana taya ta suna zagin Yarima tatas. Fitowa suka yi harabar masarautar suna tafiya a hankali suka yi kacibus da Kausar da Afi. An dawo da su daga gidan waziri, masu tsaron su suna take musu baya. Tun daga nesa Afi ta kafe yayan nata da idanu ganin yadda yake jan yarinya a hannu har suka zo za su gifta su. Kallo Afi ta bi su da shi hankalinta a tashe ganin yanayin yayan nata, yayin da Kausar ta taɓe baki ta bi su da harara. Gudu kawai yake shararawa a mota kamar zai tashi sama. Bai taɓa tsintar kansa a mummunan ɓacin rai irin na yau ba. Sannan babban tashin hankalinsa mahaifiyarsa ta yi fushi da shi har da zubar da hawaye a kansa. Ita kuwa Fatima kuka yin kansa yake yi zuwa wannan lokacin, kukan da take yi ya ɗauke ɗib kamar an yi ruwa an ɗauke, babu abin da take yi sai ajiyar zuciya. Wani gida daban ta ga sun nufa, da sauri ta waigo tana kallonsa, ko kallon inda take bai yi ba ya yi fakin motarsa ya fito har ya nufi hanyar shiga gidan, sai ya hangi wata mota a can gefe tana yi masa hon, da alama mutum ne a ciki. Juyawa ya da sauri ya nufi wajen motar. Ahmad ne a ciki abokinsa, shi ma gani Yarima da sauri ya kashe motar da dama fita zai yi ya fito. Fatima ma fitowa ta yi tana takowa a hankali kamar kazar da kwai ya fashe mata a ciki. Cikin kiɗi mai wa Ahmad ya kalli Yarima ya ce, ranka ya daɗe, lafiya na ganka a yamutsa haka? Ina fa lafiya Ahmad, ina cikin damuwa friend, ni da Fatima ne ga ta nan. Da sauri Ahmad ya juyo yana kallon wadda aka kira da Fatima, kallon ta yake yi sosai daga sama har ƙasa, a zuciyarsa ya ce, lallai babu ƙarya wannan yarinya kyakkyawa ce. Irin kallon da Ahmad ke yi mata ya bawa Yarima haushi, a fusace ce, dalla malam, wannan wani irin kallo ne sai ka ce tsohon maye. Dan sosa kai Ahmad yayi ya wayance ya juya ya ce, yanzu me yake faruwa? Nan Yarima ya kwashe abin da ya faru ya faɗa masa, komai bai ɓoye masa ba. Jinjina kai kawai yayi yana jinjina irin wannan ƙarfin hali na Yarima, sannan ya ce, to kai abokina, mai zai hana ka mai da ita gidan Abdul zuwa wani lokaci? Dakata malam, ai na san da gidan Abdul ɗin na kai ta gidanmu, saboda ni na san abin da nake nufi da hakan. Kuma a gaskiya ba zan iya ba wa kowa riƙonta ba, ba zan iya bari Fatima ta yi nisa da ni ba, saboda abin da na ƙudurta a raina a kanta. Na zo ka bani shawara, kana min wata magana marar daɗi da sauraro. Aikin banza kawai. Murmushi Ahmad ya ce, to yanzu shawarar da zan baka, ka ɗauke ta ka kai ta gidan Abdul zuwa gobe mu gani, kafin mai martaba ya dawo kamar yadda ka faɗa ɗin. A jiya zuciya Yari mai sauƙi ya ce, to shikenan zan yi hakan, kuma na san mai martaba baya kyamar talakawan shi. Mai tausayi ne shi kuma mai adalci ne ga na ƙasa da shi.
Na san sai dai idan ban bayyana masa buƙatata ba da kuma tarin hujjojina ba, na tabbata zai yi na'am da maganata. Na gode sosai. Bari mu je can ɗin. Juyawa ya yi inda Fatima ke tsaye a rakuɓe ya kalle ta, nan da nan tausayinta ya kama shi. Fatima, mu je ko? In kai ki wajen Abla. Gyaɗa masa kai ta ta juya ta nufi inda motar Yarima take. A can gidan kuwa, wajen Hajiya Babba da Gwaggwarahi sun gama tsara komai akan auren Yarima da Dijama. Sannan ta yi wa Gwaggwarahi alkawarin da zarar mai martaba ya duro masarautar za ta gabatar masa da wannan shawarar da suka yanke. Insha Allahu za ta san yadda za ta yi ta ƙulla wa Yarima makirci akan auren Dijama, ko don ta rama mata abin da Yarima ya mata. A haka suka yi sallama, Gwaggwarahi ta baro masarautar zuciyar ta fes. Ni ko ina mamakin wannan al'amarin, ranka ya daɗe. A ce wai mutane babu abin da suka sa wa zuciyoyinsu sai son kai da son zuciya. Menene aibin Fatima? Me abin kyama a wajen wannan yarinyar da ta kasance baiwar Allah? Kwalla ce ta ci kowa idanun Abla tana rungume da Fatima tana kuka mai ban tausayi. Ni ko ranka ya daɗe, mai zai hana ka bar min riƙon Fatima a wajena? Babu abin da zai raba ni da ita sai aure. Tun da kaga halin da ake ciki, mutanen gidanku ba sa ƙaunarta, idan ka kai ta baka san irin zaman da za ta yi a can ɗin ba. Goron numfashi Yarima ya sauke ya haɗu da furza iska daga bakinsa, sannan ya ce, ki yi haƙuri barista, ba zan iya bar miki riƙon Fatima ba. Alƙawarin da na ɗaukar wa kaina a kanta, insha Allahu ko ana muzuru ana shaho sai na cika shi. Na fi so ta zauna a kusa da ni daidai da minti ɗaya, bana so Fatima ta yi nisa da ni. Yau ma na kawo ta ne ta kwana a nan, zuwa gobe idan mai martaba ya sauka da safe, idan mun tattauna da yamma zan zo in ɗauke ta. Akwai dalilin da yasa nake son Fatima ta zauna can ɗin. Zuciyata ta fi kwanciya da haka. Har ga Allah Abula bata so wannan shawarar da Yarima ya yanke ba, amma babu yadda ta iya. Dole ta fita a cikin sha'anin Fatima tunda shi ya zaɓi haka. Sai misalin ƙarfe 8 na dare ya shiga gidansu, direct ɓangaren Mama Karama ya yi da sallamarsa ya shiga. A ciki ta amsa masa sallamar sannan ta juya baya. Mama, da sauri ta katse sa ta hanyar ɗaga masa hannu sannan ta ce, tashi ka fita, in dai wannan maganar ce bana buƙatar ta a yanzu. Ƙofa ta nuna masa, ya miƙe jiki a sanye ya kalli Afi ya ce, ki dafa min ruwan zafi ki kawo min. Kallonsa ta yi cike da tausayi ɗan uwan nata ta ce, to yaya, ya fice. Abu nan ta biyo bayansa har ɓangarensa, ƙofar shiga side ɗinsa ta yi kacibis da baiwarsa da ke kula da shi. Hannunta ɗauke da fruit za ta kai mishi, Afnan ta yi gyaran murya da sauri ta zube a ƙasa tana kwasar gaisuwa. Ba tare da ta amsa ba ta ce, Lantana, koma ki faɗa wa Sa'ade ta dafa wa Yarima ruwan zafi a kawo masa yanzu nan. Ƙara durƙusa Lantana ta yi ta ce, an gama ranki shi daɗe. Wucewa Afnan ta yi ta shige bakinta ɗauke da sallama, lokacin yana tsaye ya cire kayan jikinsa ya sanya jallabiya cream color yana ƙoƙarin zama a kujerar da ke ƙaramin falonsa. Wuri ta nema ita ma ta zauna, fuskar ta ɗauke da alhini ta ce, Allah ya huci zuciyarka yaya, ashe abin da ya faru kenan yau. A gaskiya na tausaya Fatima irin cin zarafin mutuncinta da aka yi. Abu ɗaya ne nake so yaya, ka kwantar da hankalinka, ni na tabbatar da cewa abin nan da kake shirin yi abu ne mai kyau, kuma hakan zai jawo masarautar mu kima da daraja a idanun mutanen gari waɗanda suka san da abin da ya faru. Sai dai fa gaskiya Fatima babu wanda zai ƙaunace ta sai ta yi haƙuri, don gaskiya lamarin akwai sarƙaƙiya a cikinsa. Tunda Afi ta fara magana ya ƙure ta da idanu tamkar mai nazarin wani abu har ta ƙarasa, sannan ya ce, na sani little sis, kuma ba zan taɓa canja ƙudurina ba akan abin da na yi niyya. Girgiza kai kurum Afnan ta yi, sarai ta san taurin kai irin na yayanta, ba zai taɓa canja ƙudurinsa akan abin da ya niyya yi ba. Ko da kuwa ya za a yi da shi. Nisawa ta yi, ta sake sauke sassanya ajiyar zuciya ta ce, to shikenan yaya, Allah ya sa mu dace. Amin kawai ya ce mata. Ta miƙe, ta yi masa sai da safe, lokacin Lantana ta shigo hannunta ɗauke da babban faranti da jug da cups a kai. Gwaggo ce can ƙuryar ɗaki, yaranta 'yan mata sun yi shirin kwanciya dukkansu, amma zantawa suke yi kus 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 a ƙuryar ɗaki. Wai mama, yanzu yaya Kabir ne ya haƙiƙance akan wannan yarinyar da gaske? To me haɗinsa da ita ne wai ni kam? Ƙasa da murya Gwaggo ta yi ta ce, wa ya san masa? Wa ya sani Dije ma, ai mu tunanin da muke yi ma yana da sa hannu a kisan Habibu. Kila shi yasa ya haƙiƙance akan sai yarinyar ta dawo gidan sarauta. Ni wannan kyakkyawar yarinya ma zargin da nake yi ba wata marainiya, kila budurwarsa ce ya mata alƙawarin aure bayan ta kashe Habibu. Zumbur Dije ma ta miƙe ta dafe ƙirji ta ce, mama, yanzu kina nufin bayan ya goya mata baya a kotu kuma ya ɗauko ta ya kawo ta masarauta da sunan ta zauna? Me yake nufi da hakan to?
Shi kaɗai ya san ƙudurinsa shi da uwarsa. Ai ni yanzu rai na fes yake tunda aka yi hakan. Kan kowa zai rabu a gidan. Kuma Hajiya Babba ta yi na'am da maganarki. To na san babu makawa aurenki da Kabiru tabbatacce ne. Murmushi Dija ma ta sauke ta ce, ai kuwa ni ce zan rama wa Habibu duk abin da aka yi masa na sanadiyyar ransa da aka yi. Na ƙudiri aniyar sai na salwantar da rayuwar Kabiru matuƙar ina numfashi. Zaro idanun Gwaggo Rahi ta yi ta ce, kina hauka ne? Kin san me kike faɗa kuwa, Dija ma? Jinjina kai Dija ma ta yi ta kalli uwarta ta ce, na san shirin da zan yi a kansa. Kafin in kashe shi sai na haifi magajinsa. Sannan kafin in kashe shi sai na nakasa rayuwarsa ya zama tamkar mutum mutumi, sannan aika shi kiyama. Jinjina kai Gwaggo Rahi ta yi tana murmushi, ta san niyyar yarta. Ai ni gobe da yamma da gayya zan je gidan yi wa ɗan uwana barka da zuwa in ji me zai faru. Kin ga zan samu damar ɗauko mana labari. Tun sassafe ma'aikatan gidan suke kaiwa da komowa wajen shirye-shiryen kayan abinci wanda za a tarbi mai martaba da shi na girke-girken da kayan ciye-ciye. Duk inda ka bi sassan masu aiki kamshi ke tashi, kasantuwar kowa ya san idan sarki ya tafiya rangadi to da safe yake sauka. Misalin ƙarfe 9:30 gida ya kacime da hayaniya da bushe-bushe irin na algaita, kasancewa masarautar Barayar Zaki masarauta ce ta gargajiya mai ɗimbin tarihi. Duk wanda ya ji wannan busar ya san cewa sarki ne zai shigo ko zai fita. Yarima na kwance a ɗakinsa ya ji hayaniya ta ƙi ƙarewa, gashi yana so ya ɗan rintsa saboda rashin samun isasshen bacci da bai yi ba a daren jiya. Ga matsanancin ciwon kan da ya saka shi a gaba. Gyara kwanciya ya janyo bargo ya lulluɓe har tsakiyar kansa, amma shigowar dawakai da motoci da ƙarar da take tashi ya hana shi rintsawa. Ƙafa sai ya zura a ƙasa ya miƙe ya faɗa bathroom don ya yi wanka. Ɓangaren su Mama Ƙarama da Hajiya Babba kuwa kowaccensu sanye take cikin haɗaɗɗiyar lafaya mai tsadar gaske, sun hallara a babbar fadar sarki inda duk jama'ar gidan suke shigowa suna kawo gaisuwa suna fita. Fuskar mai martaba ɗauke da murmushi yake karɓar gaisuwar har kowa ya watse ya kasance daga shi sai iyalansa. Inda Afnan ke zaune ya kalla, ta sha kwalliya ta yi kyau da ita, murmushi ya sakar mata ya ce, uwata Ummul Khairi, autar masarautar Barayar Zaki. Ya aka yi ne? Rankwafawa Afnan ta yi cike da ladabi ta ce, na yi matuƙar farin cikin ganin babana cikin ƙosasshiyar lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Jinjina kai mai martaba ya cike da jin daɗin kalaman Afnan ya juya ga Kausar wacce ta haɗe fuska babu yabo babu fallasa ya ce, na yi farin cikin ganin ki zinariyar masarautar Barayar Zaki, ya ga mai martaba. Murmushi mai ƙayatarwa Kausar ta yi haɗe da jin daɗin wannan kirari da dukkaninsu kowa da irin wanda yake yi masa cikin zolaya. Da rankwafawa ta yi ta ce, barka da zuwa mahaifina, fata na kana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ja da ran mai martaba, tana faɗa hakan tana murmushi. Jinjina kai sarki ya ce, lafiya ƙalau Alkausar. Juyawa ya inda matansa ke zaune wuri ɗaya jere ya kalli Hajiya Babba cikin murmushi ya ce, na yi matuƙar farin cikin ganin uwar gida sarautar mata ta wannan masarauta ta Barayar Zaki. Ina fatan na same ku lafiya ke da ƙanwarki sarauniyar masarautar Barayar Zaki. Mama Ƙarama murmushi ta yi ta dukar da kanta ƙasa alamar girmamawa da gaisuwa. Jinjina kai sarki ya yi amsa gaisuwarta, sannan Hajiya Babba cikin fara'a ta kawo ta ta gaisuwar dukkansu ya karɓa, cike da farin cikin ganin iyalan nasa. Shiru ne ya gauraye fadar, babu wanda ya ce uffan. Sarki ne ya gyara murya ya ce, kowa ya zo ya miƙo gaisuwa gare ni amma ban ga ɗan autan sarki ba, kuma sarki mai jiran gado Kabiru. Karab Hajiya Babba ta ce cike da izza, yaushe zai zo yana tashin rashin kunya da rashin mutunci? Murmushi kawai mai martaba ya ba tare da ya ce uffan ba. Ana haka sai ga Kabir ya yi sallama cikin fadar cike da nutsuwa, yana sanye da riga da wando na jamfa irin na yaran gidan sarauta baƙaƙe, sun yi matuƙar amsar fatar jikinsa a matsayinsa na farin mutum. Har ƙasa ya tsugunna a gaban mahaifinsa, fuskarta da ke ɗauke da tsadaddan murmushin nan nasa ya ce, barka da zuwa ranka ya daɗe, fata na ka sauka lafiya. Na yi matuƙar farin cikin ganin mahaifina cikin ƙosasshiyar lafiya. Allah ya ƙara wa sarki lafiya da nisan kwana. Murmushi kawai mai martaba yake yi yana jinjina kai, farin ciki ganin tilan ɗan nasa ya ƙi ɓoyuwa akan fuskarsa. Sai jinjina kai yake yana kallon Yarima wanda ke tsugunna a gaban mahaifin nasa kansa a ƙasa cike da girmamawa. Ni ko Fatima gani nake yi zamanki a gidan sarauta zai fi miki alkhairi, domin a fahimta na akwai wani ƙudiri da yaya Yarima yake son ya cimma. Idan ba haka ba babu ta yadda za a iya cimma burin nasa, amma fa ni a ganina.
Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade